Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga rahotannin Albishir Media Services na daren Alhamis 18 ga watan 7 na shekarar 2024. Ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta faɗi dalilin amincewa da tayin Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Ɗaliban manyan makarantu za su fara karɓar bashin karatu a mako mai zuwa. Babban Bankin Najeriya ya sayar da dala ɗaya a kan farashi 1,450 ga 'yan canji masu lasisi. 'Yan Majalisar Wakilan Najeriya sun sadaukar da kashi 50 na albashinsu na tsawon wata 6 domin tausayawa ga yanayin matsin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke ciki a halin yanzu. Shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya samar da motoci masu sulke guda huɗu ga jami'an tsaron al'umma, wato Community Watch, tare da babura guda shida ga 'yan Hisba, wanda gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar a harabar gidan gwamnatin jihar Katsina. Gwamnatin jihar Kaduna ta sa a yi bincike kan faifan bidiyo da ke yawo na cin mutuncin Ɗan Barki Kwamanda, kamar yadda mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Muhammad Lawal Shehu, ya sanar. Ƙarshen rahotannin kenan da ni na karanto, Aliyu Shehu AS Mani daga ofishinmu na.